Wato yadda za ku gane su wa'annan ana kiransu freedom fighters, haka suke ɗaukan kansu, ɗan Bello ko. To idan ka zo kana so ka ceto ɗan Najeriya daga cutar da ake masa, ai kai ba malamin addini kawai za ka yi wa ko kowa yake yin irin wannan, shi za ka fito da matsalolinsa. To me yasa gharad ɗin sai a malaman addini yake? Akwai wasu ihsiya, kun san ni mutumin Plateau ne, ko ce ni a Jos nake, mutumin Kano ne asali na, amma ɗan Jos ne. Wato inda kun san abin da yake faruwa a coci, a majami'u, wallahi malaman nan naku ma tausaya musu za ku rinka yi. Ina da wani aboki, ba zan faɗi sunan shi ba, pasto ne. Wata rana sai ya gayyace ni, ya ce tare muka yi primary school, sunan shi Abel, yana da coci babba. Sai ya ce yana gayyata ta je gidan shi. Sai na je cocin, na ga ya nuna min ƴaƴansa, muka ci abinci da shi. Sai yake shi, kai ma babban malami ne ko? Na ce ƙwarai ko. Sai na gaya mishi matsayina, sai ya ga matsayina yana gaba da nashi so 10 a ƙungiyarmu. Sai muna ta, kun san abu na abokai. Sai na ga wallahi abin da ake bashi a wata, in dai za a bani abin da ake bashi a wata, Allah ya ishe na shekara, don zan sayi abinci buhu 10, zan sayi kaza, zan ajiye a gidana. To a taƙaice abin da nake so rufe da shi, ku gane cewa ba wai musuluncin ake nufi da tasirin da yake yi. Ku ɗin nan yanzu da ko zo ko zauna a gaban mu kuke sauraron mu, wannan shine hasadar su, shine hasadar su da iyayen gidansu. To yanzu target din shine duk yadda za su yi su raba ku da malaman nan, shine manufar. Bari ba ku wani, muna maganar tara dukiya ake yi. Duk wanda yake da waya ya bincika, zai ga top 10 mutanen fastoci da suka fi kowa kuɗi a Najeriya. Zan faɗi guda uku saboda na ga mala'ikan mutuwa na lokaci ya tsaya a kaina. Akwai wani David Oyedepo, kun san shi. Ba wai ɓoye yake ba, gashi na yana da banki, yana da jari, kuɗinsa yanzu dala miliyan 150. Cocinsa kuma shine Living Faith Church.
Dala.
Dala miliyan 150, ku buga a naira ku ji nawa ne. Yana da kuma private jet guda biyu.
Kusan biliyan.
Yana nan, ka je idan muka zo Abuja, ka zo zan kai ka filin jirgin Abuja. In jirgin na nan zan nuna maka jirgin inda yake parking din jirginsa. Baya hawa jirgin kasuwa. Na biyu akwai Enoch, kun san shi, Adebayo. Shi kuma kudinsa, jarinsa da yake banki, yana publishing ɗin littattafai da kuma da donation da ake bayarwa a cocikansu, yana da dala miliyan 110, dala miliyan 110. Wanda cocinsa, kun san meye cocinsa? Na taɓa aiki a cocin, ba wai a matsayin ma'aikacinsu ba, na musu supply ɗin wani kaya na abinci lokacin. Redeem Church. Redeem, kun san Redeem Church ɗin nan? Shine mataimakin shugaban ƙasa da ya wuce, shi pasto ne a cikin wannan coci, yana ƙarƙashin wannan fa. Sannan ƙa'idarsu shine suna so daga nan zuwa shekara 50 cocinsu kowace kilomita 5 ya zama akwai cocinsu a wurin. Shine plan ɗinsu, kuma wallahi suna ta cin nasara. Na uku shine Chris, wani mai Chris, kun san shi ai, Pastor Chris wanda yake coiling ɗin kan shi ɗin nan, yana nan Abuja. Shi kuma yana da dala miliyan 50. Akwai mafi mu tsallake zuwa na 10, wanda shine ya fi su talauci, shine William Kumuyi. Shine ya fi su tsufa ma, za ku ga ba yaro bane. Shi kuma dala miliyan 10 kawai yake da shi. Shine mai Deeper Life ɗin nan. To abin da zai baku mamaki, fastoci na duniya kuma da suka fi kowanne kuɗi na duniya, da Turawa da kowa da kowa, shi wannan Adebayo ɗin, kun san na nawa ne? Shine na biyu a duniya gaba ɗaya. Shine na biyu, na ɗaya ɗin shine na biyu a duniya. Kuma kuɗin sun na nan a banki.
Kuma da kuɗin Najeriya ne.
Kuma kuɗin nasu su ba wai ɓoyewa suke baka, je yana nan a banki a ajiye. Na rantse da Allah, mafi ƙarancin sun na goman nan, Sheikh Bala Lau bai kama ma, domin yana da estate ƙato a Abuja. To abin da ya sa na kawo wannan misalin, ku yi haƙuri mu gane cewa wato so ake yi da ke shi mutumin arewa yana da wata ɗabi'a, asalinsa haka yake, shi ba yi da wanda yake hasada da shi ya samu kuɗi ya ga yana jin daɗi irin malami. Wannan haka muka gaje ta. Sai ka ji hatta karin magana mana, malam ya ƙi noma don zakka. A sai a unguwa ma sai an samu wata yarinya haka, sai a ce a kai wa Asadus Sunnah.
Kaskantacce sai a fuskantar da shi ga mai addini.
Riga sai an mutu.
Karatun Alkur'ani da aka tashi tsara nau'in karatun Alkur'anin, sai aka kaskantar da mai karatun Alkur'anin, sai abincin da al'umma suka ci ya zama shara, shine za ka ɗauka ka baiwa wanda yake karanta littafin fiyayyen halitta. Wurin zama, sai wuri lalatacce za ka ɗauka ka kai mutumin da yake karanta fiyayyen littafin al'umma. Kun gane matsalar? Bahaushe shi haka yake, yana cewa yana son addini, amma a aikin shi, lisanul hal ɗin shi, ƙarya yake yi. Su kuma wayancan za a ga littafin ba gaskiya ba ne, duk abu mai kyau. Akwai wata mata, zan faɗa wannan makwabci, sunanta Maman Filona. Kai haƙuri malam. Zuwa ta na ba ta sabon kuɗi, na sai doya a wurinta, sabon kuɗi. Sai ta ɗauko zaninta, sai ta naɗe haka, sai ta ɗaure, ta ce, "Wannan ba zan kashe ba, zan kai kuɗin baiko coci, saboda na fi son na kai sabon kuɗi." Amma kai kullum kaskantaccen abu kake so a ba malaminka, kaskantaccen gida, kaskantacciyar mota. To ta ya za a yi mu zama al'umma mu ci gaba da irin wannan hali, mummunan hali? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.